'Yar uwata da kike da ɗiya mace ko kuma 'ya'ya mata ko kuma 'ya'ya maza, Allah dai subhanahu wata'ala muke roƙo ya shirya mana su, ya hada mana shirin addini, shirin musulunci. Ki ta addu'a 'yar uwa lokacin da zaki sha ruwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, lis-sa'im da'wa la turad, cewar Allah ya shirya miki su, ya shirya ɗiyan musulmi baki ɗaya. In kin tashi addu'a ki rinka hada da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ki kaɗaice naki a cikin addu'a, ko mata ko maza. Na farko dai ‘ya'ya mata tarbiyyarsu ‘yar uwa ta sha bamban da tarbiyyar ɗiya maza. Kamar yadda kika sani, ‘ya mace tarbiyyarta tana da wahala. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bisharar nan ce wanda ya rabba ‘ya'ya mata uku, ya kyautata musu, ya tarbiyanta su tarbiya mai kyau ta musulunci, ‘yar uwa mai za su kasance mishi? Za su kasance mai hijabi ne daga wuta, a jaran Allahu minha. Sai wani sahabi ya zaburo ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma wanda ya rabba biyu fa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, har wanda ya rabba biyu. Don haka ‘yar uwa mai tarin albarka, aihuwar ‘ya mace Allah subhanahu wata'ala ya baki, kima Allah godiya, amma kada ki bari wannan dama ta baki ‘yar uwata mai albarka. Ya kamata ki tashi daga baccin da kike, ki juya ki ga cewa wannan amana da Allah subhanahu wata'ala ya baki kake dayya'ata, ki ci amanar kanki, ki cuci kanki da kanki ‘yar uwa. Wani abin mamaki, a watan nan na azumi, ‘yan uwa masu tarin albarka, ya gobe za a tashi da Ramadana. Na ga abin al'ajabi da idona, kuma abin nan ya ɗaure mini kai. Ba a wani guri ba, a nan ‘yan Maka kowa ya santa Hadiqatul Hilal. Yara ne ‘yan matasa, ‘yan uwa masu tarin albarka, ‘yan shekara 17, 15. Wallahi sun jero da su da ƙawayensu, ‘yar uwa mai tarin albarka. Masha Allah, la quwwata illa billah. Bayan Allah nan suna da ɗan kabri tafiyansu. Wallahi ɗaya daga cikinsu, wa iyazu billahi, ‘yar uwa mai tarin albarka, in kin ga abin da take, ni dai sai da na zub da hawaye na a ciki. Hawaye na sai da ya zuba. Uwayen ‘ya'ya mata ne mu. Cewar zamanin nan na yanzu gashi abin da yake ake. To yara suna tasowa, fitintunu suna ta ƙara fitowa. Allah dai ka mana maganin wannan fitinoni. ‘Yar uwa, in kin ga abin da matasan nan, ko kuma in ce wannan matashiya take, to wallahi in kina da ‘ya mace, ke ko baki da kina da na yan uwa, ‘yar uwa, zaki ji tausayin zamanin nan, zaki kuka da kanki. To don haka abin da suke Allah ka shirya suka hada. ‘Yar uwa, ki tashi daga baccin nan, ki fito daga wannan kafilar da kike. Na gaya muku gurin da na ga wannan abin al'ajabi, ba don wani abu ba, ko a ina ne, ko da ba a nan ba ne yar uwa, ko a Maka, ko a ina kike a faɗin duniya. Na farko dai, ‘ya'ya haka nan mata a bar su wai yara 'yan shekara 15, 17, yar uwa mai tarin albarka, babu wani babba tare da su sai Allah subhanahu wata'ala. Kuma daman su wasu yaran ba su san ba muragabar Allah subhanahu wata'ala. Don haka muke cewa kullum ki rinka nuna ma ɗiyanki su ji tsoron Allah, ba su ji tsoron ki ba. Duk lokacin da ɗanki ke yake tsoro, wallahi da ya bar gaban gidanki zai yi abin da baki taɓa tsammanin shi ba. Amma an Allah yake tsoro, to ya san Allah subhanahu wata'ala a ko ina iya ganin shi. Na farko dai yar uwa, wannan abaya da diyarki za ta sayo, ki gani ta cancanta. Gaba ɗaya dai sayayya ta adon sallah yar uwa, sayayya ta idi, mu tashi daga bacci mu san abin da ɗiyanmu suke saya daidai gwargwado. Wasu 'ya'yan sun fi uwayen nasu dubara, suna yin abin da suke yi a ɓoye. To ke dai ki abin da zaki iya, ki ta kuma addu'a yar uwa, ba tsanani ba shine naki, ba zage-zage ba, ba tsinuwa ba, a'a, addu'a ita muke so. Amma ki kwantar hankalinki cikin limana, cikin nutsuwa yar uwa. Yarki ta zama ƙawarki ce, ita ce aminiyarki. Duk abin da yake faruwa cikin ta babu abin da baki sani ba. Ki ba ta muhimmancinta, ki girmama ta yar uwa.
Ya ƙawa ce, ɗa kuma aboki ne. To uwayen mata, ya kamata gaskiya mu tashi daga barcin gafla. Lokaci yayi, yar uwa, wannan gafalar da take ɗaukan mu, mu kori shedan. Wannan amana da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, babu abin da za mu yi, yar uwa, sai addu'a. Na biyu, ki ga ɗiyarki su wane ne ƙawayenta, da suwa take tafiya. In kin ga ƙawayen ba su cancanta ba, to ki ƙoƙarin raba ta da wannan ƴaƴa, ƴar uwa mai albarka. Dan kan ƙawa ita take ɓata ƙawa, abokin ɗan iska ɗan iskan ne shi ma, an ba Allah bai mai tsari. Ba a haɗawa duka. Ta sha nawa zaki ga lalatacciyar ɗiya taki ta kirki ta janyo wannan lalatacciyar, Allah ya shirya ta a hannunta. Amma kuma abin da muke gudu, kar a je wannan lalatacciya ta ja taki ɗiyar ta lalata miki ita. To nan addu'a zaki mata ita wannan da ta lalace, ba gulmarta ba zaki rinƙa yi. Ƴan uwana mata, na san fa da kwai gulma, diyar wance ta lalace, diyar wance ga abin da take, ke kuma kin buɗe hanci kina barci, biki san ba ke take abin da take. Gulmace gulmace ba namu ba ne ba. Mu tuba ga Allah subhanahu wata'ala, mu nemi shiriya a gurin Allah subhanahu wata'ala ya shirya mana ɗiyanmu da ɗiyan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uwayen ɗiya maza, ku san kuma ɗiyanku abin da suke sa, ku san ɗiyanku da suwa suke tafiya. Aƙalla shai wannan aski da zaki gani watan Idi in ya kama, ‘yar uwa, ke kya ce a garin Turawa muke, ke kya ce ɗiyan arnawa ne, baƙaƙen Turawa. Gashi nan aski da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, ‘yar uwa. Kada ki mance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullakum ra'in wa kullakum mas'ulun an ra'iyati. Amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, sai ya tambaye mu bisa amanan nan. To kada ki ci amana, ki cuci kanki, yar uwa, da kanki. In an tambaye ki babu wani jawabi, kuma Allah subhanahu wata'ala daman ya sani. To yar uwa, ki ajiye hankalinki, ke ma uwar ƴaƴa maza, Allah ya hada miki, ya shirya miki shirin addini, shirin musulunci. Ubangijin mu Allahu Allah ya saka su malamai ne. Allah ka sa malamai ne na addinin musulunci da za mu yi alfahari da su, ya rabbal alamin. Allah ka hada, ka shirya, ka sa musu albarka. Allah ka razzaka su mata nagari. Allah ka razzaka su aiki nagari. Allah ka razzaka su abokanai nagari, ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata baki ɗaya, ya rabbal alamin. Banna so in tsawaita muku, ‘yan uwa, sai kun ƙara jina. A nan zan bar ku, zan ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu anna la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inda na yi daidai, Allah ya mana tari lada ni da ku. Inda na yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.